أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin suratul Mulk da abin da Sheikh Gani Annabi da su ya fassara cikin littafin sa Ta'ir, mujalladi na farko, shafi na 156, babu sini, babu da yake magana akan harfi sini, yake cewa duk wanda yana karatu a cikin suratul Mulk, ya karanta duka ko wani abu daga ciki, ko kuma gani ba shi ke karatun ba, saurare yake, lallai zai rayu rayuwa mai daɗi a cikin kadimai da samun sarakuna da fa'ida da zai samu dalilin su. Nafi'u da Imamu Nafi'u da Imamu Ibn Kasir suka ce zai mallaki abin duniya ta hanyar zama sarki ko kuma yin abota da sarki ko amita da sarki ko wani mu'amala ko wata alaƙa. Kuma zai zama abin girmama, abin kambama a cikin halittun Allah mai girma da buwaya. Zai zamanto abin tsallakewa daga dukkan azabar Allah maɗaukin sarki. Za a karɓi ransa cikin sauƙi, za a yi mai bishara, kuma zai samu albarka da alkhairi a cikin rayuwarsa. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.